Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah. Wale, akan wannan maganar yanzu shine zaki tada hankalinki, ki dinga mugayen mafarke mafarke, ki hana idan ki bacci? Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne. A'a. Wale, dan girman Allah, ina so ki gane cewar ba na yi niyyar yin wannan auren ba ne domin in cutar da ke. Ba ni da wata mummunan manufa a kanki. Ki sani cewar zan yi adalci, zan kuma kare miki mutuncinki da haƙƙinki. Ba zan taɓa cutar da ku ba. Zan zamo mai adalci a tsakaninku. Ina so ki fahimci haka, Uwale. Dan Allah, dan girman Allah, ki sa wa zuciyarki ruwan sanyi, ki zo mu zauna mu yi magana ta fahimta tsakanin ni da ke.
Da Allah ka saurara min. Ni ba wani maganan wai aurenka da zaka yi ko kuma wani maganan kishiya yake damuna ba a yanzu. Ban da hurumin da zan zauna in yi wani magana da kai, ka gane ko? Ba ni wuri in wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wala, na ji duk bayanin mafarki da kika yi. To amma ina son ƙara tambaye ki. Shin wai kina nufin kin haƙura kenan da maganar auren Magaji, ko a'a kina nan har yanzu akan bakaki?
Wallahi malam, ni ba wannan ne a gabana ba. Kawai ina son in san fassarar mafarkin da na yi ne. Saboda tun ranar da na yi wannan mafarkin na kasa runtsawa ga baki ɗaya.
To Wale, shi dai kin ga mafarki ba a yi masa gaggawa fassara. Kuma mafarki abu ne wanda yake buƙata a samu cikakkun bayanai waɗanda da su ne za mu san menene fassara. Kuma gashi a cikin mafarkin an miki ishara da ita wacce kika gani a cikin mafarkin, na san kin gane ta. To sai kin je kin samu bayani a kanta. Ni kuma ne miki alƙawari idan kika dawo zan miki cikakken bayani a game da wannan mafarki.
Insha Allah malam, yanzun nan ma zan tafi. Saboda wallahi ina so in san fassarar mafarkin nan nawa.
Uwale, haƙiƙa kin zo da tambaya inda za a baki amsarta. Kuma yanzu za ki ji dalilin da yasa ake kiranta matan Mamman. Duk da dai cewa ba ita kaɗai ce ta mallake shi ba. Kunnen ki nawa?
Kunne na biyu.
To ki ƙara biyu ki sha labari.
Na ƙara.
Mariya dai aminiya ta ce. Ni ce kawar da na mata siyan baki. Mariya, ni fa na gaji, tafiya zan yamma ta yi.
Dan Allah ki dan ƙara haƙuri, tunda har ya ce gashi nan kusa, to na tabbatar yana nan kusa.
Wallahi ba na so na je gida ne magariba ta yi. Amma alaikum salam.
Sani.
Sani Ba komai.
Ya Asiya. Kin gaji da jira na ko?
Na gaji. Ni da yanzu sai mu tafi.
Ba za ki bari in huta ba?
A'a. In hutu za ka yi, zauna ka yi hutunka, ni sai in hau mota haya.
A'a. Wallahi matsala aka samu ne fa, abin da sake gana daɗi. Wato akwai wasu amare ne da su zo siyan kayan ɗakin amarya a gurina. Sai kasance na zauna kuma ina jira saboda akwai odar kayan da na yi. Har yanzu ma kayan ba su iso ba, haka na haƙura ba a yi cinikin ba.
To. Sai an jima.
Sai an jima.
Asiya.
Na'am, mamma.
Wai yaushe za ki aure ni?
Sai lokacin da Allah ya yarda.
Kina nufin baki da samari ne masu son aurenki?
Ko suna ina?
Ina wannan wanda ya ɗauke ki lokacin gina aurenmu da Mariya?
Oh, Ahmad kenan.
Shi sunansa Ahmad?
Sunansa Ahmad. Yana nan, amma sai dai ba kamar da ba gaskiya.
Kin mai halin naku kenan ko?
Wani irin hali?
Na rashin tabbas mana.
Ai kuwa maza sun fi mata rashin tabbas.
Haka dai kika ce. Amma kina nufin a taƙaice dai yanzu baki da tsayayye kenan?
To gaskiya a yanzu dai babu, ni lamarin ma ya ishe ni gabaki ɗaya, na tattara na ajiye gefe guda.
To Allah ya sa a dace, Allah ya sa a samu nagari.
Amin dan san annabi.
Yawwa.
To mamma. Ina gode.
To.
A gaida Za su je.
A gaida mutanen gidan. Yawwa.
Wai ni Hasiya, waye na hango ne yana sauke ki ɗazu?
Umma, Mamman ne mijin Maryam.
To, kai amma ko yana da kirki.
Wallahi sosai ma kuwa. Baki gani ba yadda ya damu akan sai lallai na jira shi daga wajen aiki ya kawo ni gida.
Oh, wato lokacin da kika je baya nan kenan, ya tafi wajen aiki.
Wallahi ban same shi ba a gida. Maryam ce ma ta kirawo shi ta ce mishi ai na zo. Sai ya ce to dan Allah in bari da daga wajen aiki sai ya da ni gida. Kin ga har da kuɗi ma ya bani.
Kuɗi?
Wallahi kuɗi.
A'a. Haka yake da mutunci? Kai?
Kin gansu.
Ke? Har da kuɗi haka? Kai, amma gaskiya wannan mutum ba ƙaramin mutunci yake gani ki da shi ba.
Wallahi kuwa, ai cewa ya ni babbar ƙawar matarsa ce, kuma duk abin da ya min bai faɗi ba.
Allah Ubangiji ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sosai. Lallai. Ban gane ba, na ga yanzu nan muna magana kuma kin turɓuna fuska.
Wai wani ne ya ce yana sona.
To kin san shi ne da can ko kuwa yaya?
Ban san shi ba.
Kya ji da shi.
A. Ashe kina nan?
Ban gane ba.
Me biki gane ba?
Wai dama ka ne kake turo min da saƙo?
Ni ne.
Yanzu Mamman, dan abokinka ya gani ya ce yana suna, sai ka min yawo da hankali kafin ka min bayani? Me yasa shi ba zai iya min magana ba da kansa?
To ai saƙon ba nashi ba ne.
To na waye?
Nawa ne.
Haba Mamman. Wannan irin cin amana ne. Amma ka bani mamaki, ban taɓa tsammanin haka ba daga gare ka.
Kinga, tunkara ki ne fa ba da wata mummuna alaƙa ba. Na tunkare ki ne da niyyar muraya sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Me abincin amana ciki?
Kasancewa matarka Aminiya ta ce, bai kamata ka tunkare da irin magana ba.
Ko? To ita ma lokacin da zan je gurinta da irin wannan magana na tunkare ta. Allah kuma ya bani nasara a kanta, da ƙarshe muka ƙare a matsayin mata da miji. Dan na tunkare ki da wannan ai ba laifi ba ne.
To ni ba zan iya ba. Kuma dan Allah abin da nake so da kai, kaka bari a ji wannan magana. Ka ga tafiyata.
A Asiya, kinga, Asiya.
Ina za ka ci da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shi ne har da fesa turare?
Ah, to zan je wajen baba kuma kina sai in fesa turare?
Ko dai an shirya yi min kanwa ne.
Ni dai baki ji haka daga bakina ba.
To, ni dai bana so ka ɓoye min komai. Saboda na riga na san tun kafin ka aure ni, ka ce ba za ka zauna da mace ɗaya ba.
Ni dai baki ji haka a bakina ba.
To shi kenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A gaishe ta.
Mama gani.
Waye Muhammadu?
Muhammadu.
Eh, yaro ne yanzu aka turo aka ce wai wani Muhammadu yana kiranki.
Ban san shi ba.
A'a. To ba sai ki fita ki je ki gani ba.
Ah, Asiya.
Mamman.
Na?
Mamman, kada ka ƙara zuwa inda nake. Kada ka ƙara zuwa inda nake. Wannan abin da kake shi ne kana so ka zubar da mutunci ne? Kuma baka san me tsakanin da Mariya ba? Idan ka ya rufe ne?
Haba Asiya. Ai ko ba komai dai kya tsaya mu gaisa tukuna ko?
Ba gaisuwa ne ya kawo ba. Na zo in faɗa maka ne kada ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu. Kada ka ƙara zuwa inda nake. Na faɗa maka. Kaga tafiyata.
Asiya, Asiya please.
Asiya, ya na ganki haka kamar hankalinki a tashe? Na leƙa kuma na ga motan Mamman mijin Mariya.
Ba shi ne ba.
To waye?
Mama, baki san shi ba. Lecturer ɗin makarantar mu ne.
To ya kuka yi da shi?
Zuwa ne kawai na faɗa mashi kar ya ƙara zuwa.
A'a. To shine da kika ɗaga hankalinki alhalin ba shine na farkon da ya zo kika kore shi ba?
Saboda ina tsoron shirin lecturers kada ya kada ni wajen jarabawa.
Eh, to lalle dole ki ji tsoronsa, to amma ba da aure yake son ki ba?
Ke me yasa ba za ki aure shi ba?
Da maganar aure ya zo, amma ni ba na son shi.
To, abin da zan ce da ke yanzu shine kawai ki ci gaba da yin addu'a, ki roƙi Allah ya tsare ki daga dukkan wani sharrinsa da dukkan ma wani abin da kike tunanin kina jin tsoronsa. Kuma ni ma insha Allahu zan saki a addu'a. Kin ji ko?
Na ji mama, na gode.
Hello Asiya.
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Kana so ka zubar min da mutunci na ne? Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a wurinki da fama ba. Amma na san cewa jajircewa ta ce kawai zaki tabbatar miki da cewa lalle lalle da gaske na san ki, ba wasa nake ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulakanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni? Wai me haka ne?
Asiya, na san ba ke kaɗai ba ce mace. Amma ke ce wadda zuciyata ta aminta da ita ba don komai ba don tarbiyyarki da kuma nagartarki.
Bari ka jin faɗa maka, ba ni kaɗai bace mace mai tarbiyya, mai nagarta. Muna da yawa, don haka. Don Allah ka ƙyale ka sake kira ni a waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Ni da Abubakar nake magana. Amin alaikum salam.
Ina tuni.
Tini na me?
Maganganunmu mana.
Magana ki dai. Kin ga idan ma fa gwada nake Mariya. To ina so in sanar miki da cewa ni ba ni da niyyar ƙara wani aure yanzu.
Ni ko zan nuna maka da gaske nake yi, ba gwada ka nake yi ba.
Me kike nufi kenan?
Za ka gani da kanka. Ai Asiya baki da kirki.
Mene kuma Mariya?
Hau sai ma na gaya miki abin da kika yi. To shafa ki je.
Dan Allah ki faɗa min abin da na yi.
Yanzu da Allah Mariya, zuwa gida nama ya gagare ki sai dai a waya. Sai an neme ki.
Ki yi haƙuri Mariya. Abubuwan ne sai a hankali.
Ba na so in ta zarya ne a gidan ƙawa. Ke kina zaune a gidan mijinki asirinki a rufe, ni ko kullum ina yawo a titi.
Yanzu gidana ne ya zama zariya. Gaskiya Asiya baki kyauta min ba.
Ina fahimce ki da yanzu baƙar magana za ki faɗa min. Amma yana da kyau ki fahimce ni, kuma kin san halina. Karatu na koma tunda auren ya gagara.
To, ina Ahmed ɗin naki kike ce wai aure ya gagara kuma?
Ahmad, raban da wahalar samarin nan. Kina kanin su haka kowannen su fitinanne ne. Ina ganin su me su me da su.
Assalamu alaikum salam.
Ha.
Ango ango.
Asiya?
Ango an sha
Yaushe a gari in ji maki bako.
San da zuwa.
Ka faɗa dai, yau dai na je na farauto ta na kamo mana ita.
Ke da kin fiye jamhuri Mariya.
Ai wajen huɗu ba ne. Gaskiya ta faɗa. Yaushe rabon da a ganki a gidan nan?
Yanzu dai taron dangi za ku yi min. Ka goyi bayan ta kenan.
A'a, ba wani maganan goyon baya. Ai maganan gaskiya ya faɗa. Ba zuwa kike yi ba sai an bugo miki waya. Ko dai ƙarya muke yi?
Gaskiya ka faɗi.
A'a, ko dai akwai laifin da aka yi miki ne kika ɗauke ƙawar taki ƙafa?
La la la. Ni ka wani laifi za a yi min? Ba wani laifi da aka yi min. Haka nan sun da.
Shikenan. Bari in shiga in fito zaki bayani.
A to.
A fito lafiya. Ango ango.
Ha. Ina zuwa. Salamu alaikum. Ina zan kawo maka abincin kawo shi a nan ko sai ka fito?
Ki bari in watsa ruwa tukunna ko? Yau kuma sai ga Asiya a gidan nan.
Eh wallahi.
Kin sa abin ya bani mamaki. Ni wallahi na ɗauka ma ko wani laifi kika yi mata ne ta ɗauke kafa ta daina zuwa.
Ko ɗaya, ta ce dai makarantanta ne ya ɗauke mata hankali. Ka san sun kusan gamawa, amma ta ce shi ne dai dalilin ta.
Ya maganar aure kuma?
He to, har ka tuna min ina son yi maka wata tambaya.
Ina sauraron ki, wace tambaya kenan?
Asiya ta maka?
Me kike nufi da wannan magana?
To ai tambaya ce a haske, ba a duhu yake ba. Idan kuma baka gane ba zan iya in ƙara maka bayani.
Wace irin tambaya ce wannan wai? Amma na jin kin manta cewa lokacin aurenmu Asiya ce ta yi siyan baki ko? Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka. Ƙawata ce kuma babbar aminiyata ne. Kuma na fi ka sanin ita zai baki saboda a wannan daren sai da muka sallami duk sauran ƙawayenmu kuma saboda matsayinta a wurina na ce ta tsaya mu.
Amma yanzu na ga alamun cewa wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta. Kina zargina da Asiya kenan koya?
To me kawo maganan zargi a magana ta?
To ya sake min irin wannan tambayar akan ƙawarki kuma kice babu zargi? Akwai dai zargi. Ina jin yanzu dai kamar kin fara sauraron maganganu ne daga waje.
Ko ɗaya.
To da Allah ki bari mu wannan magana dan ba na son jinta.
Ni gaskiya ka daina yi min haka. In dai har zaka ce in shiru, ni kam gaskiya ba zan yi shiru. Zan ci gaba da magana har sai na tabbatar da cewa burina ya cika.
Shikenan, idan ba za ki shiru ba, ni bari in bar miki gidan domin kin sa gidan ya fita a raina. Ka ku san me Mariya ta zo min da shi yau?
Mariya? Me kuma ta zo da shi yau?
Wayan aure Asiya.
Hasiya fa? Hasiya fa ƙawarta ce.
Kwarai ita.
An zo daidai gurin. Shin ko dai ta gane me ya faru tsakaninka da ita ne?
Ni ma na yi zargin haka, amma kuma abin da sani shine mawuyacin abu ne Asiya ta buɗe baki ta gaya mata ko?
Gaskiya Mariya tana shirin ɗauko wa kanta abin da ya fi ƙarfinta. Ta yaya mace za ta mu mijinta ta yin kyakkyawan yarinya irin Hasiya?
Kai ma dai ka faɗa.
Amma kai me fa ka ce mata? Ka san Hasiya, kai karan kanka kana santa. Kuma Hasiya ta fi gaban macen da za a gani a ɗaukewa kai.
To, me zan ce mata kuwa? Kama kama kawai na riƙa yi. Da ƙarshe kawai na ce ma na bar mata gidan a fusace.
Amma fa wannan wata dama ce da za ka iya amfani da ita, amma fa in har da gaske take.
Da gaske take fa.
This is a golden opportunity.
Kuma kaga fa haka ne.
You have to utilize it.
Allah.
Gaskiya.
Baka gudun bacin rai kenan.
Amma gaskiya Mariya, abin da kika yi ba daidai ba ne. Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
To ai baki san abin da ya faru ba.
Ba sai na sani ba, Mariya. Amma kawai ina tunatar da ke ne abin da kika riga kika sani. Mazaje suna dawo gidansu ne bayan sun sha maya a wajen harkokinsu. Don haka ya kamata matansu su musu tarba mai kyau. Domin ku babu inda ya fi dace su samu kwanciyar hankali kamar irin wajen iyalansu.
To ai baki tambaye ni abin da ya faru tukuna, ki dan tsaya mana in baki labarai abin da ya faru.
Babu abin da zan ji Mariya wanda ban riga da na san shi ba. Kowa ya san cewa Mama mutumin kirki ne, mai son kyautata wa kowa, ba ma ke kaɗai ba. Idan za ki iya tuna Mariya, wannan dalilin shi ne daga cikin dalilin da ya sa Mamman ya zama mijinki. Kuma wannan dalilin ne ya sa kika ɓata mashi rai. Kin san yadda za ki dawo da shi cikin hayyacinsa. This is a wrong time. Ya kamata a ce a wannan lokacin kin tausasa shi. Mamman ba mutumin banza ba ne. Kowace mace tana da burin ta mallaki miji irinsa.
Asiya, kina tunanin za ki iya auren mutum kamar Mamman?
Babu ko tantama, Mariya, don haka ina miki albishir da cewa kin taki sa'a cikin maza. Wallahi Mariya, rashin samun miji irin Mamman shi yasa har yanzu na kasa tsaye da mijin da zan aura. Kowa ya zo wajena halin banza yake nuna min Mariya. Amma ki duba ki ga irin nagartar da Mamman ya nuna miki wajen neman aurenki.
Alhamdulillah, na gode da nasihar ki Asiya. Amma za mu yi wata magana nan gaba.
Wai ni haka zaki ƙura min ido? Ki tsare ni kina ta kallo na?
Ai na ga na yi maka magana ne akan Asiya, ka nuna ranka ya ɓaci. Kuma ni ina son su abin da yake faru.
Kamar wacce tambaya kenan?
Ina so ne mu yi wata magana, kuma ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Ina jinki.
Ina so in tambaye ka. Asiya ta maka a matsayin mata wacce kake so ka aura ka zauna da ita?
Kamar ya kenan?
Kamar yadda na faɗa maka. Kuma ina so ka bani ansa tsakanin ka da Allah.
Kai. To me ne wani haɗa ni da Allah kuma akan wannan magana?
Ko dai ba za ka iya rantsewa kan gaskiyanka ba ne ba?
Eh, ba zan rantse ba.
To, wannan ya nuna cewa kana son ta kenan.
Kin ga, na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki. Wato kina zargi na kenan da Asiya ko Mariya?
Ina roƙonka don girman Allah da mahaliccinmu, ka bani dama na aiwata niyyata na alheri.
To tsaya ki ji. Idan na ce ina son Asiya, hakan zai sa ta so ni? Ko kuma idan na ce yanzu ina da niyyar in aure ta, hakan zai sa ta ji ita ma tana so ta aure ni? Amsa ta ba ta da fa'ida, tunda baki da ikon da zaki iya sa ta tilas dole ta yi abin da ba ta so.
Ni dai ka bar min wannan matsalar. Ni dai amincewarka kawai nake nema. Idan ka amince shi kenan, zan shawo hankalin Asiya har ta zo mu yi wannan abin kuma mu zauna lafiya.
Ikon Allah. Kai, amma fa yau kai saurin dawowa daga ofis.
Eh wallahi. Wallahi darakta namu ne muka je wani ƙauye da shi dubiyan wani kwalbati na bakin hanya. To shine Allah da ikonsa mun kammala da wuri, sai ya ce to tunda lokaci ya kusa na tashi daga wurin aiki ina iya zuwa gida. To makasudin da ya sa na dawo da wuri kenan. A Mamman, ni fa maganan da ka yi min na matan kamar ya ɗazu shi ne ya tsaya min a rai, wato kafin wannan baƙuwar ta zo. Abin ne ya tsaya min a rai, nake ta tunani shin akwai irin wannan matan a duniya yanzu haka? Abu ne nake gani kamar da mafalki.
Ba mafarki ba ne. Kuma ba mamaki dan ka tsinci kanka a cikin irin wannan halin, saboda ni kana abin ya ɗin mutane.
To amma kai me ka ce mata?
To, ai yau ina ma mun ci gaba da magana da ita ba. Ka gani? Ɗauke hankalinta ne daga kan wannan magana kuma kan wani abu. Sannan zan ɗan ɗaga ƙafa kaɗan, ita kanta Asiyar zan ja baya saboda so nake gidi kar ta gano kan magana.
To amma dai kai kana ra'ayi, tunda hakikanin gaskiya kana ra'ayin aure yanzu.
Haka ne, amma sai nake gani kamar kawaici Mariya take nema ta yi. Ka san Mariya irin mata nan ne masu yakana. Ka gane ai.
Ina ma dai ni ne, Allah ya kai damo ga harawa. Don Akwai ɓanna sosai.
Zai da adike.
Amin amin.
Me yake faruwa ne, Mariya? Na ce me yake faruwa ne? Na ga kin kira ni a gaugauce.
Asiya, wata muhimmiyar magana nake son mu yi da ke, shi yasa na ce miki ki taho gidan nan da gaggawa.
Kada a ce matsalar ku da Mamman ce ta yi nisa haka.
Kin tuna akwai wata maganan da kika yi min kwanakin baya lokacin da muka samu saɓani da Mamman?
Eh, da gaske ne, haka ne.
Kin tuna kin ce mini Mamman shi ne mijin da kowace mace take so ta mallaka a matsayin mijinta?
Haka ne, da gaske ne.
Alhamdulillah. Asiya, ina so ki aure mijina Mamman.
Ban gane ba.
Asiya, me baki gane ba? Da harshen Hausa fa ne miki magana.
Me kike nufi kenan, Mariya? Kina nufin kina zargina ne akan mijinki? Wallahi wacce magana da na yi, da na san zaki ɗauke ta da wata manufa, da ban yi ta ba. Ban taɓa sha'awar zama da mijinki ba. Don haka ina so ki daina zargina akan kalamaina.
Ai ka haba, Asiya. Me ya kawo maganan zargi kuma? Kin ji ni na yi wata maganan zargi a nan? Ni fa abin da nace shine ki taimaka ki aure mijina. Kawai fa abin da na faɗa kenan.
Wannan magana ce kawai, ba komai ba? To ina so in faɗa miki wannan magana komai ce a wajena.
Ni fa ban ɗauki maganar na a matsayin wani abu.
Haƙiƙa Mariya, kin samu taɓin hankali. Idan har abin da kika faɗi shine gaskiya abin da ke cikin ranki.
Asiya, hankali na fa garau yake, kuma magana ta za ki amince da ita, insha Allahu. Asiya, don Allah ki taimaka ki aure mijina.
Mariya, ki daina wannan mugun bakin a kaina. Ba zan iya cin amana ki ba. Kuma ba za ki taɓa cimma burinki akan wannan magana ba. Allah ya tsari gatarina da saran shuka. Kin ga tafiyata.
Asiya, Asiya. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Mama.
Maraba.
Yawwa.
Yau ke ce a gida?
Eh wallahi. Ina wuni, mama?
Lafiya.
Ina gajiya? Lafiya shagala.
Ikon Allah, sannu da zuwa.
Ina Asiya?
Tana nan a ciki.
Shine bata fito ba?
Ni dai tun jiya ban gane mata ba, amma tana nan a ciki, ki shiga.
To.
Dan yanzu haka ma tana jinki.
To bari in shiga in ganta.
To. Sai ki same ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To ki amsa sallama ta mana.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda kika sani, na ƙara zuwa ne saboda na ƙara jaddada miki buƙatata na auren mijina Mamman.
Mariya, ba na son shi, kuma ba na sha'awar auren Mamman. Ko dole ne auren shi?
Asiya, ke da bakinki kika ce mini kina so ki auri miji irin Mamman.
Mariya kenan. Ke kika ce irin Mamman na ce, amma ba Mamman ba.
Asiya, duk waɗannan maganganun da kike yi, duk ba wani abu ba face rashin gaskiya ne kawai.
In na fahimce ki, rashin gaske ki shine ya zama gaskiya ko? To ba zan iya ba.
A'a. Ya na ga kun yi charko-charko sai ka ce zakaru kun tsatsaya. Me ke faruwa?
Ba komai mama.
Ba komai ko?
Muna ɗan wata magana ne.
To shi kenan. In ta yi tsami na ji.
Mariya, dan Allah zo ki tafi gida. Ba na so mama ta gane abin da ke tsakanina da ke.
To, me in mama ta gane? Me in ta gane? Ai ba abun kunya muka yi ba.
Ta kaka, ya za a ki faɗi haka? Ba na so a gane abin da ke tsakanina da ke.
Ni fa Asiya ba inda zan je sai na samu amincewarki.
To ba haka ba, na ji. Yanzu ki tafi gida zan zo in same ki. Ki tafi.
Yaushe?
Gobe insha Allah zan zo. Ki tafi.
Zan fa jira ki.
Zan zo insha Allah.
Salamu alaikum. Ya dai?
Lafiya. Sannu da zuwa.
Yawa, me yake da miki?
Ba komai.
Ayya, kin ga ko Asiyan ba ta nan ta yi tafiya.
To me yasa mama ba ta ɗaukan wayata ne?
A'a, to kin ga ko ɗazun nan muka gama waya da ita. To amma me zai hana yanzu ki tura mata sako?
To. To na tura mata.
Kin tura?
Amma mama, ina ta je ne da Allah?
To, ni dai yanzu dai abin da zan gaya miki.
Mariya, ga na zo. Me dalilin da yasa kika je kika ɗauko ni a makaranta, kika matsa min akan cewa sai mun zo gidanki?
To ai kin ce mini zaki zo ki same ni. Na je ki shiru. Kuma na je gida Umma ta ce mini wai kin je wurin yakumbunki.
Me zan zo na yi miki? Alhalin kin san abin da kike nema a wajena ba za ki samu ba.
Zan samu idan har ni da ke za mu haɗa kai. Don Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Ceto. Mariya, me ya faru da ke da mijinki da har kuke neman ceto na? Kin san abin da ke faɗi kuwa?
Tun kafin na auri mijina ya taɓa faɗa min yana da buri ya auri mace sama da ɗaya.
Saboda mijinki na da burin ya auri mace sama da ɗaya, da haka sai ya ga cewa ni ce ya cancanta aure shi a matsayin aminiyarki.